Kai me ya tambayar ka?
Ban ji ba.
Aka ce kai tambayar da za ka yi.
Tambaya na shine, ya kai ka san cewa abin da kai imani gaskiya ne?
Mun gode.
Na gode. Da kyau.
To ka sani akwai dalilai ba ɗaya ba da damansu wanda ya sa nake da imanin cewa wannan littafin gaskiya ne. Dalilan kuwa suna da yawa. Na farko, wannan littafin an bayar ne ma wani mutum da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, wanda ake kira ummi da Larabci, mara karatu. Shi aka turo ma wannan littafi. To ka kalli littafin a yadda yake da kuma girman yanayinsa. To da a ce Muhammadu ne ya buga da kansa, in ka danganta shi da littafin Bible wanda suka rubuta shi mutane 40 ne, mutane daban-daban 40 wanda suka haɗa kai su buga littafin, amma wannan littafi ne na mutum ɗaya.
To mutum ɗaya ya rashin nasara kenan.
Waye ya faɗi haka?
Ni ne na faɗa.
Waye daga cikinku ya maganan?
Ni ne na faɗa hakan.
To, zan, a'a, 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 Allah, Allah, kar ai haka, a'a, kar ai haka. A do Allah dai. Na ce, kar ka sake hakan. Ku gane, wannan littafin shi ya ba da amsa akan maganan da Jesus yake faɗi. Ya ce yana da abubuwa da dama da yake so ya gaya muku, amma yanzu ba za ku iya jure su ba. Amma duk da haka, shi mai ruhi na gaskiya lokacin da zai zo, zai shirya da ku zuwa hanyar gaskiya. To wannan littafin shi yake shirya da mutane zuwa hanyar gaskiya. Ina nufin zai warkar da dukkan matsalolinku. To littafin Bible baya iya yin hakan. Jesus tsira da aminci da kanshi ya ce yana da abubuwa da dama da zai faɗi, amma ba za ku iya karɓa yanzu ba, saboda haka bai baku ba. Shi sa sama da shekaru 2000 kun gagar warware matsalolin da yake tsakaninku, ga rashin samun hanyar warware matsaloli, kamar samun hanyar warware matsalar shaye-shaye, ga matsaloli na nuna tsiraici na mata. Akwai tarin matsaloli da dama wanda wainan littafi naku ya gagara baku hanyar da za ku warware wannan matsalan. Jesus ya ce, akwai wanda zai zo a bayana, kuma shine wannan wanda ya zo da hanyar warware matsalolinku. Haka a littafin Isaiah Sura na 29 aya na 12. In kun karanta za ku ji bayanin annabta an faɗa a cikin littafinku. An ba shi littafi kuma shi baya da karatu. Wato ummi aka ce, Ka yi karatu, sai ya ce,
اقرأ. ما أنا بقارئ.
Ni ban iya karatu ba. To littafin wani littafi ne suran Isaiah yake magana a kai, kuma wani annabi ne ya ce ni ban iya karatu ba? To in ka karanta tarihin Annabi Muhammadu da rayuwansa, wahayi na farko da aka fara masa a cikin kogon Hira, mala'ika Jibrilu ya zo masa da yarensa na haihuwa.
اقرأ.
Karanta.
And he says, ما أنا بقارئ.
Ni ban iya karatu ba. To kalma ne ɗaya bayan ɗaya a littafinku, a cikin littafin Isaiah. Haka a littafin Deuteronomy Sura na 18 aya na 19 ya ce zai zo kuma zai wuce. Kuma duk wanda bai yi biyayya ma kalamena ba, wanda kuma shi wannan annabin da aka faɗa a Sura na 18 zai magana akan sunan Allah kuma ana bukatansa. Kun ji ya ce wannan annabin zai magana akan sunan Allah. To akan wani suna Muhammadu yake magana? To kaga yakan ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama kuma mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama kuma mai jin ƙai. Qul a'udhu birabbin nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surorin Qur'ani sukan fara ne da formula da sunan Allah mai rahama kuma mai jin ƙai. To hakan yana nuna tabbacin cewa Qur'ani mai girma kalma ne wanda ya zo daga gurin Allah.